A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Wa ba'du. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ci gaba da karatunmu akan falalan salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yau muna ɗauke da tarihin wani bawan Allah, wani salihin bawan Allah a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda aka biya masa bashi. Ba a zamanin kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda aka biya masa bashi saboda albarkacin salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yanda tarihin mutumin nan ya kasance shine, a Madina ya kasance akwai wani mutum salihin bawan Allah, sai ya ci bashin wani 3,000. Bai iya biyan wannan bashi ba har wanda ake bi bashi ya kai shi ƙara wurin alƙali. Lokacin da aka kai shi wurin alƙali, sai ya nemi a ɗaga masa ƙafa zuwa wata ɗaya. Shikenan bayan wata ɗaya, shikenan kafin wata ɗaya, a daren 27 sai wannan mutumin ya mafarki. Ya mafarki ana ce masa, ka je Allah ta'ala zai biya maka bashinka, ka je wurin waziri ana ce masa Ibnu Isa, ka ce manzon Allah ya ce biya maka bashinka. Wannan mutumin ya tashi yana cikin ban mamaki, yana cikin mamaki, yana cikin mamaki. Shikenan bashin da ake bin sa dama dirhami 3,000 ne. Bai tafi ba, bai je wurin wannan wazirin ya gaya masa cewa ga abin da ya mafarki da annabi, annabi ya ce a biya masa bashi. Ya sake kwanta bacci, ya sake bacci, ya sake ji an ya sake mafarki da annabi, annabi na cewa ka tafi wurin waziri ka ce masa na ce ya biya maka bashi. Mutumin ya tashi cikin farin ciki, amma duk da haka bai je wurin wazirin ya gaya masa ba. Kun ga fa saura kwana biyu, ko in ce saura kwana ɗaya. A dare na uku ya sake kwanta, ya sake mafarki da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, annabi yana ce masa ka je ka ce mu waziri ni ne na ce ya biya maka bashi. Wannan mutumin sai ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, abin da ya sa ban je na gaya ma waziri cewa na yi mafarki da kai ka ce a biya mun bashi ba, saboda waziri zai iya tambaya na ina hujja ina dalili. Da annabi ya ce to in ka je wurin waziri ka gaya masa cewa ya yi bayan sallan asuba, ya kafin rana ta huɗu, ya yi ma annabi salati 5,000. Ya yi ma annabi salati 5,000. Babu wanda kuma ya san ya yi wa annabi wannan salati sai Allah, sai kuma mala'iku. Shikenan sai ya tafi, ya je wurin wannan sarki, wurin waziri, ya ba shi labari cewa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ka biya mun bashi, kuma ya ce in gaya maka bayan sallan asuba kafin kai magana da kowa ka yi ma annabi salati 5,000. Sai waziri ya jinjina, ya san cewa babu wanda ya san ya yi wa annabi salati 5,000 daga shi sai Allah. Ya tabbata wannan mafarki gaskiya ne. Waziri ya farin ciki, ya farin ciki, ya ɗauki dirhami 3,000 ya bashi, ya ce gashi wannan dirhami 3,000 kamar yadda kai mafarki da manzon Allah, ka je ka biya wannan bashi. Ya sake ɗaukan wani dirhami 3,000 ya bashi, ya ce wannan kuma ka je ka ciyar da iyalinka. Ya sake ɗaukan wani dirhami 3,000 ya ce wannan ka je ka ja jari da shi. Shikenan ya ce kuma duk lokacin da wata buƙata tashi taka ta taso ka zo ka same ni. Wannan bawan Allah salihi ya farin ciki. Shikenan dama ranan ne ranan zuwa kotu wurin alkali domin ya biya bashi. Shikenan ya tafi kotu. Mai bin sa bashi hankalinsa a tashe, yana ganin kamar wannan bawan Allah ma ba zai iya biyan wannan kuɗi. Shikenan wannan bawan Allah sai ya je samu alkali, ya kwashe wannan labarin ya gaya ma alkali, ya ce kaji kaji alkali, na yi mafarki da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce da ni in je in samu waziri ya biya mun bashi. Yanzu waziri shine ma ya bani wannan kuɗi gashi da zan biya bashi. Alkali ya ce a a a a to ai ni ne kam na fi cancanta da in biya maka bashi.
Ga dirhami 3,000 gashi na baka, ka ba wancan da kake yake ka bashi. Lokacin da shi wannan wanda ake bi bashi yake ba alƙali labari, lokacin da shi wannan da ake bi bashi yake ba alƙali labari, ya ji lokacin da yake ba da labari, shi wanda ke bin sa bashi ashe ya ji labarin, ya ji labarin da shi wannan da yake bi bashi yake gaya ma alƙali na farki da manzon Allah. Sai ya matso ya ce, ai in haka ne to ai ni na fi cancanta da in yafe masa, saboda haka na yafe masa wannan bashi saboda soyayya ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Alƙali ce, a'a, ai tunda na riga na fidda wannan kuɗin ba zan mai da shi ba. Ya ɗauki kuɗi ya bashi. Jama'a ku lissafa ku gani, ana bin sa bashi 3,000, an bashi dirhami 3,000, an bashi dirhami 9,000 a can baya. Ga kuma alƙali nan yanzu ya ƙara masa 3,000, kun ga nawa kenan? Dirhami 12,000. Saboda soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan bawan Allah ya dawo da wannan kuɗi yana mai gode ma Allah, yana mai gode wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kun ga wannan zamu iya gane daga cikin hujjan da annabi ya gaya ma shi wannan bawan Allah cewa ya gaya ma waziri shine yayi wa annabi salati. Za ma ku iya gane girman matsayin shi kansa waziri. Me yasa ya kai wannan matsayin da annabi zai aika wurin shi ce biya bashi? Saboda salatin da yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Za mu takaita a nan. Allah ya sa mu dace da yi wa annabi salati sallallahu alaihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.